Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ne naku Ziko, ina muku fata alkhairi. Wannan wata kissa ce mai mahimmanci wadda ya kamata a ce kowa ya tsaya ya saurare ta, zai iya yiwuwa ta yi ma amfani. Labarin wani mutum ne, wani bawan Allah wanda a nan duniya ya aikata ayyuka masu kyau, wa'anda ayyukan da duka ya aikata Allah yana son irin ayyukan. Ya yi sallah, ya yi zakka, ya yi azumi, ya yi tsayuwar dare, ya aikata kowane irin nau'in aiki na alkhairi. Amma a ranar tashin alkiyama, wannan bawan Allah a ranar tashin alkiyama za ya zuwa a gaban Ubangiji baya da lada ko ɗaya a rubuce a cikin littafinsa. Sai Allah ya ce ku ja shi ku kai shi fita. Sai wannan bawan Allah ya faɗo gaban Allah ya tambayi Allah, me yasa za a kai ni fita bayan na aikata duka wa'annan ayyuka na alkhairi a nan duniya? Sai Allah ya ce masa, ka aikata wa'annan ayyuka na alkhairi, amma an ɗauki ayyukanka na alkhairi an biya mutane su. Wanne mutane an ka biya da ayyukan alkhairi wanda ya aikata a nan duniya? Su ne mutanen da ya yi cin namansu. Misali, wannan abu ne wanda kowa yana yin shi yanzu a wannan lokaci da muke ciki. Mutane sun mai da wannan abun kamar kasuwanci, munafurci, cin naman mutum. Mutum baya tare da kai, idan ka san maganar da ba za ka iya gaya ma mutum a gabansa ba, to kada ka gaye ta a bayansa. Amma idan ka san kana son ka gaya ma mutum gaskiya, ka zo a gabansa, a gaban fuskarsa ka gaya masa gaskiya. Ina ga bai zama dole ba sai ka yi magana a bayansa kana cin naman sani, kuma wannan cin naman nasa da kake yi gobe kiyoma kada ka yi tunanin ka ci banza, sai Allah ya ɗauki hakkin nan nashi ya ɗiba ya bashi. Ranar tashi alkiyama ba kuɗi ne ko zinariya ake biyan hakki da shi ba. Aikin da ka yi ne komi karamcin shi mai kyau shi ne Allah zai ɗauka ya biya wancan mutunan da ka ci hakkin shi. Gigara cin naman mutane ko kuma abubuwan da ya shafi ka shiga saman TikTok kana buɗe live, kana zage-zage, kana cin naman mutane, kana rubuta ƙarya, kana ɗauka bidiyo kan malamai, kana kakkacen maganganunsu, kana zagin malamai, kai kowa zagi kake yi, duk abin da ya fito cikin bakinka gayi kake yi. Ina mai tabbatar maka da cewa wannan abun shine za ya kai ka mahalaka. Na san ba za ka gane abun da nake nufi ba, amma wata rana za ka gane a lokacin da duka ka tsinci kanka a cikin kabari, lokacin za ka girbi duka abubuwan da ka aikata. Allah ba zai yafi abu komi karamcinsa ba, yana rubuta shi ne. Idan alkhairi ne komi karamcinsa, Allah yana rubuta maka shi ne. Idan sheri ne ka aikata komi karamcinsa, Allah yana rubuta maka shi ne. Ina fatan wannan zai maka amfani. Sai an jima. Ni ne.